Magani ka ɗauke shi sababi ne. Musabbabul asbab shine Allah. In ya ga dama zai warkar, in ya ga dama kuma ba zai warkar ba. An gane? Haka kuma ɓangaren cuta, ba a gogar cuta malam sai da izinin Allah. Sai da izinin Allah. Amma mutane malam musulmi da mu malam muna wai muna kaffa kaffa malam, muna ce kaifa ana gogar sa, gudu kamar wannan gurin la wa musulmi. To idan wanda yake fama da cuta yana iya goga maka, na farkon wa goga masa? A ina ya birgima ya ɗauko wannan jarabar? Babu wanda ya goga masa. Annabi ya ce wa goga ma na farkon? Dan ka san abin da izinin Allah ne. Cuta ko ka je ka yi birgima a cikin ta malam, idan Allah bai ci ba za ta kama ka ba, ba ta kama ka ba. Ga Khalid bin Walid da aka je wani yaƙi malam, 'yan garin arna suka ce da shi, ga guba ka sha, in ka sha guba in dai bata maka illa ba wallahi za mu musulunta. Ko ne ce ku miƙo guba. Malam da yaƙini 100% malam, da tauhidi tamkar kuraman duwal wasu, ya ce bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Kure ya hambadi malam gubar. Waɗanda gari ya waye suka ga ya ƙara ma lafiya malam Khalid, gaba ɗaya suka musulunta malam, gaba ɗaya suka musulunta. Amma musulmin yau malam da yake imanin su malam da tawakkalin su malam rauni da shi malam, kada ka buga gaba malam ka samu kumiya Allah. Dan annabi ya ce idan ka zo guri za ka yi barci ka ce a'udhu bi kalimatillah, babu abin da zai cutar da kai. Wani yau zai faɗa kuma kunama za ta harbe shi, cirnakun kuma su hana shi barci ma. Ya akai abin yana da ta'alluq da alqalb, an gane, yana da ta'alluq da alqalb. Wani zuciyarsa datti ne da ita malam, irin wa'annan ababen ba sa mai amfani. An gane? Yanzu misalin idan rigar ka malam tana da datti sosai malam, irin wanda ta sha irin wannan mai, me ya kamace ta? Bakin ruwa? La la malam, sai an sa omo sosai an goge. Wankin da za a mata ma sai an yi kusan 10. Amma wanda tawon kuwa bakin ruwa ma zai mi wadace ta malam. To don haka wani din yana buƙatar istighfari, subhanallah bai tasiri a gare shi ma, dan zuciyar cike take da datti, sai tawon ku sannan sai subhanallah ya zo ya zamanto ado ne malam akan zuciyar. Allah samu gani. Na'am, dar'an min hadid, ma'ana garkuwarsa ta yaƙi. Kaga wannan hadisin ya karantar da mu zuhudun manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, halaccin mu'amala da arne, amma da sharadi fa, idan mu'amalar da arne ba za ta saka ka kaunace shi ba. Dan a yau fa musulmin na yau muna da raunin imani malam. Yau da gobe kana mu'amala da inyamuri yana can Kano ko Lagos yana turo maka kaya kana jin daɗi, sai gani wani ƙauna ya shiga a zuciyarka. To da ƙaunar ta shiga zuciyarka za ka tashi a safunsu ne a kiyama. Almar'u ma'a man ahab. An gane wannan kuma ana ɗaukan sa mai sunan shi cikin wannan dalil sadd zara'a, sadd zara'a, ma'ana wani abu ko da halali ne in dai binsa zai kai ga haramun dole a taushe wannan ƙofa. Yanzu zagin gumaka me hukuncin sa addinin mu? Na'am, ka zage gumaka halal ne, halal ne, amma zai haifar da illa. Zagin gumaka zai janyo mana zagin Allah. Dan haka Allah ya ce wala tasub. An gane, Allah ya taushe wannan ƙofar. To duk ƙofar da za ta kai mu zuwa ga me? Ga haramun, to ƙofar nan dole a taushe ta malam. Wannan wani dalili mai zaman kansa cikin adilla al-mukhtalaf fiha guda 9 ɗin nan malam. An gane? To mu'amala da arne, asalin mu'amala halal ne ko haram ne? Halal ne. Amma in za ta haifar da mi ka kaunace shi, dole a rufe wannan ƙofar, haram ne ma.